Ya ce tambaya ta biyu ita ce, yaya zan koya ma kaina kyauta da sadaka?
Na'am. Allahu akbar. Wato wannan ya tuna min da hadisin Ashajju Abdul Qais wanda Muslim ya rawaita da sauran malaman hadisi, hamma da Bukhari cikin sahihin shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ashajju Abdul Qais, inna fika khaslatani yuhibbuhum Allahu azza wa jalla, alhilm wal ana. Yake cewa ya Rasulallah, ahuma khaslatani iktasabtuhuma aw jabalani Allahu alaihima? Yace ya Rasulullah, wa'annan ɗabi'un wai koya na yi ko haka Allah ya yi ni? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal jabalaka Allahu alaihima, Allah ne ya yi ka kai mutum ne mai natsuwa, mai haƙuri, mai bi sannu sannu. Wannan tambaya da mai tambayan yake yi na cewa yaya za a iya koya wa kanshi wannan ɗabi'a na kyauta da karamci, ya sani cewa ya dinga kula da cewa asali duk abin da ka bayar Allah subhanahu wa ta'ala yana ninka maka ne, baka yi asara ba. Ya sanya wannan aƙida a zuciyar shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min yaumin illa wa malakani yanzilani yaqulani Allah yaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafan. Annabi ya ce kullun garin Allah ya waye sai mala'iku biyu sun sauko. Mala'ikun nan guda biyu, ɗaya zai ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk wanda ya bayar Allah ka maye mai. Ɗayan kuma ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya hana Allah ka ɓata dukiyar shi. Sai ka ga ta yi wani ya ce shi baya bayarwa, amma kuma gashi kasuwancin shi na ta karuwa, bai sani ba sai ya ga Allah ya jarabe shi da wani rashin lafiya, Allah ya kawo mai tashin hankali cikin 'ya'ya da matan shi, dukiyar da ya tara don ya ji daɗi ta tsiyaye, a kasa jin daɗin dukiyan, ta zama talaf, ga ta a ido tana da yawa amma babu daɗi. Don haka duk wanda yake so ya koyi wannan ɗabi'a ta kyauta, ya san cewa wannan ɗabi'a ta kyauta ɗabi'a ce wacce Allah ke saukarwa da mala'ika a kullum ranar duniya, domin in kai kyauta Allah ya sanya wannan mala'ika ya maka addu'a. Kuma ka san cewa duk kyautan da ka yi ninkin ba ninki ne Allah zai maka. Kuma ka san cewa ba ma kyauta ba, kai ko bashi ka bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda yake da ingantaccen isnadi, kamar yadda Sheikh Albani ya kawo cikin Sahihul Jami', cewa duk mutumin da ya yi sadaka Allah zai bashi, duk mutumin da ya ba da bashi Allah zai bashi ladan wannan bashi da ya bayar, za a bashi ladan ya sadaka da kuɗin, kuma kuɗin su dawo a biya shi. To da akwai nassoshi da dama na shari'a wanda suke nuna mana cewa duniyan nan kar mu yadda ta samu gindin zama a zuciyarmu, mu batta ne a hannunmu, kar mu kai ta cikin zuciyarmu. Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.